Zama mace da za ta je masallaci an ce in ta je ta sa turare ba za a karɓi sallarta ba. Fama za ya kunu hukumu ala muridati suqi wal azikati wa shari'i wa shawari'i. To me za a ce kuma game da hukuncin shari'a akan matar da za ta tafi cin kasuwa ne ta fesa turare, ko kawai za ta je ta kama hanya kan titi ne, ko kuma za ta je dai gashi nan? Don kun san ya kai ma wasu 'yan mata fa kawai wallahi in gari ya waye sai ta wanka, ta fesa ado, ta camɓala jambaki dan gajeje a harshenta, kawai ta rinka yawo a titi tana neman wanda zai taya, wato talla kenan. To ina hukuncin wadda za ta je masallaci aka ce ga matsayinta haramun ne, ba za a karɓi sallarta ba? Don Allah, wadda za ta je kasuwa fa, wadda za ta je ziyarar iyaye? Ashe kin ga in kin je ziyarar iyaye a halin cikin saɓon Allah, kin saba wa sunnan ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi sallama, Allah ba zai karɓi wannan aikin ki ba ki lada ba. Mala ya ce la shakka annahu ashaddu hurmatan wa akbaru ithma. Wallahi matar da ta fesa turare ta tafi kasuwa ko ta tafi wani wuri daban ya fi tsananin haramci da kuma laifi. Wa kad dhakara al-Haytami fi Zawajir, akwai babban malamin fiqihu da ainihin hadisi al-Allamatul Haytami a cikin littafin shi Az-Zawajir min an iktirafil kaba'ir, juz'i na 2 shafi na 37, ya ce anna khuruj al-mar'ati min baitiha muta'attira mutazayyina min al-kaba'iri walau azina laha zawjuha. Ku karkaba kunne ku ji. Malam ya ce ko mijinki ya yarda ki fesa turare ki fita, aka ce haramun ne mace ta yi ainihin haka, kuma yana daga cikin manya-manyan kaba'irai wanda ya kai a iya ce mata fasika. Allah ya kiyaye. To kun ga waɗannan ainihin wato abubuwa ne da lallai wajibi ne sai mutane ainihin sun kiyaye su.